Wannan sirrurrukan da suke cikin azumi, akwai jin kishirwa, kamar yadda misali ka faɗa, akwai jin yunwa.
Yunwa.
Waɗannan jin kishirwa da jin yunwa su ne abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi wanda Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ruwaito.
Na'am.
Kaga farkon hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa alhasanatu bi ashri amthaliha. Idan kai aikin lada za a ninka maka 10, za a ninka maka gida 10, ila sab'imi'ati dha'ifin, ai ta ninninkawa har zuwa 700.
Na'am. Na'am.
Daga 10 ya koma 70, 70, 700, 700, ila adafin kathira, zuwa ninkin ba ninkin wanda baka san adadin sa ba misali.
Na'am. Na'am.
Qala Allah ta'ala a cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce Ubangiji ya ce as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Azumi nawa ne, ni zan yi sakayya da wannan azumi. Misali wannan abu ne muhimmi sosai wanda ya kamata daga bayan ji me sirrin da zai sa a ɓoye Ubangiji subhanahu wata'ala zai ce azumi nasa ne kuma zai nasa ne, amma wannan ya keɓanta da shi.
Bayan duk ibadun kuma shi muke yi ma. Na'am.
Me khususiyar wannan da Ubangiji ya keɓanta da shi?
Na'am. Na'am.
To sai ya faɗi cewa ya da'u ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli, sai aka sake maimaita fa sawmu li wa ana ajzi bihi.
Na'am.
Ya da'u yana bari.
Na'am.
To wannan ya da'u din bari da kake yi, barin abin da zaka iya yi.
Na'am.
Kana da ikon da zaka ci, kana da ikon da zaka sha, kana da ikon da zaka iya yin, misali mutum zai kusanci iyalinsa, amma kuma ka bari min ajli, saboda ni, ji Ubangiji subhanahu wata'ala.
Na'am. Insha Allah. Na'am.
Saboda haka idan ka duba ya da'u ɗin nan, me yasa aka koya maka ya da'u? Ai ibada abubuwa ne guda biyu, imma fi'ilun ne wa imma tark.
Na'am.
Kuma wannan tark din yafi wahala, yi yana da sauƙi, amma bari yana da wahala.
Na'am.
Shi yasa ko a cikin azumi za ga fatawoyin yi ya fi yawa akan fatawoyin bari, saboda bari na da wahala ga zuciya, abin da targa kuma ta saba ya zame mata al'ada.
Bari, na'am.
To idan ka koyi wannan barin, ba abubuwa ne guda biyu ba, ci da sha, sai kuma abu na ƙarshe sha'awa ta ɗa namiji.
Na'am. Da sha, na'am. Na'am.
Duk duniya idan ka tattare abubuwan da mutane suke rigima a kai, akan ci da sha ne sai mata, ko mata akan maza.
Na'am.
Za ga cewa rikicin duniyar yakan kunsu ne akan wannan. To sai aka ce za ka bar waɗannan abubuwan da duk rikicin duniyar gaba ɗaya tana ciki, kuma za ka bari, za ka bar ci, za ka bar sha.
Na'am. Lalle. Akwai wahala. Na'am. Sai wanda ya jure, na'am.
To wannan barin ci da sha da aka yi, kamar wannan ana tarbiyyantar da kai ne wata tarbiyya sirri kan cewa idan za ka iya barin ci da sha, to za ka iya barin komai saboda
Na'am, malam, masu sabon Allah irin nasu shaye-shaye da waye, sai ka ja ci abin ne a ya zama jikina. Ba zan iya bari da asu.
ya zama jiki. Amma kuma a irin su ɗin ne za ka ga cewa irin ya da'u ɗin da mataki-mataki ya azumi, za ga cewa wani zai zo ya ce wallahi ba dan ana azumi ba da sai ya yi kaza.
Na'am. Dan ƙwarai tabbas haka ne.
Kaga kenan ya da'u ɗin ya shiga cikin zuciyarsa.
Eh.
To wannan da yi kuma saboda waye zai hana shi
Saboda Allah, wato haƙurin da ya na kwana 30 zai iya sawa ya haƙurin shekara kenan.
na kwana da hakurin shekara. To amma muhimmancin wannan shine ana koya maka tarbiyya ta ruhi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaga a Makka an taba kulle su shekaru
Sarki.
ba ci ba sha, har Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa wa tas'an nisaa wal atfala yatadaghawna min wara'i shi'bi. Wannan kurkukun da aka sa su, wannan a wannan zazar ko kogon ko kwari na Abu Talib, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya zamanto yunwa.
Na'am.
To kai tunanin cewa a matsayinka na musulmi zaka iya jurewa duk wani abu da za a yi maka, in dai yunwa ce zaka iya tsallakewa. Tarbiyyar farko da ake koya maka kenan, cewa yunwa da abinci da yunwa ne. Kuma wannan yana da muhimmanci, domin za ga cewa munafukai da suka so suna cewa bari su karya manzon Allah su sa har sai ya bar Madina, sai ya suka yi la'in rajana ilal Madinati, sai suka ce la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu.
Na'am. Wato. La yukhrijanna al'azzu min al'adhan. Ƙwarai.
To kai kuma azumi ya zo ne dan ya koya maka cewa dan ci dan sha ba za ka gudu ba,
Allahu akbar.
ba za ka bar wannan abun ba, tunda ka bari dan Allah, to wannan din ma dan Allah za ka bayar. Shi yasa za ka ga cewa abin sai da ya koma ɗabi'a. Abdullahi Ibn Umar lokacin da zai bar duniya, kukan da yake yi, yake cewa baya kai da dana sanin barin duniya ba dan abu guda biyu ba.
Na'am. Na'am.
Yace zama'ul hawajir, kishirwa da ake ji a cikin garjin rana tsananin zafi, Lokacin me? Lokacin azumi.
Azumi. Na'am.
Manufa azumin ya zame masa me?
Jiki, jini da tsoka ƙwarai.
Ya zame masa ɗabi'a.
Na'am.
Shi yasa a cikin Siyar A'lam an-Nubala, ta rana Abdullahi Ibn Umar ya fita. Da ya fita sai suka tafi irin wajen gari. Kasan su Larabawa a can da zaka dan fita wajen gari saboda wajen garin ya dan fi dan
Kamar nuzha ko za a ce dan buɗe ido, hutawa da sauran.
ko huta.
Na'am.
Tare da shi da bayinsa suka tafi da dan abincinsu, sai suka ga wani makiyayi. Wannan makiyayin sai suka Abdullahi Ibn Umar sai yake cewa bari mu gayyato shi mana zai ci abinci tare da mu. Yaro ne saurayi. Sai suke cewa zo mana bismillah, sai yake cewa a na azumi ne. Sai Abdullahi Ibn Umar yake ga a cikin wannan garjin rana ka makiyayi ne gashi a cikin daji, ce kana azumi?
Aiki na wahala.
Kana azumi? Sai yake cewa bari su gwada tsantseninsa da gaske yake ko kuma dai kawai irin wato dan ya burge ne. Sai aka ce to da Allah ba mu sayar mana da ɗaya daga cikin dabbobin naka mana, sai mu ƙara, sai kasan ana bankara rago ayi waye din. Sai ce ai ba raguna na ba ne, ba dabbobi na ba ne, Ni kiwo nake a biya ni.
Kiwo nake a biya ni.
Sai aka ce mar ga sunan da yawa, idan ka ɗau guda ɗaya ai ba zai ma gane ba, dan duk a jarraba shi. Baya nan bai san abin da zai faru ba, kai kuma ka dan samu abin da zaka samu. Sai ce fa aina Allah, fa aina Allah, ina Allahn da nake kallo? Kaga ina yin azumi, na haƙura da jin kishirwa da yunwa. Wanda bai iya haƙuri da jin kishirwa da jin yunwa ba zai iya sayar da wannan dan yi. Kuma rikicin duniya gaba ɗaya tarbiyyar da ake ƙoƙarin a koya maka a cikin azumi shine da yawa waɗanda za su ce muna cikin wani yanayi, amma azumin sai ya zamanto ya cita ne, saboda mutum zai iya cin abu guda ɗaya ya haƙura. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaga shine wanda zai iya cewa inda ya so Ubangiji subhanahu wata'ala yufajjir lahu
Kwarai.
yambu min alma da waɗannan abubuwan. Sai zamanto yakan yi buɗe baki ne da lubiya ko gauɗe. Idan bai samu ba sai yi da busasshen dabino, idan bai yi ba hasa hasawatin min ma'in, kuma ya zarci. To kaga kenan ashe abin da ake son a koya maka cewa kai kana da izza, kana da karama, kana da zuciya, cewa babu wani wanda zai iya kaskanta ka dan yunwa, dan jin kishirwa. Haka na mata, yanda ka iya haƙuri a wannan lokacin kana kallon su, to za ka iya haƙuri a ragowar lokutan ma. Babu wani abu da zai zama ya tayar maka da hankali. Tunda da rana ka san ake kallon mace a sha'awar, da daddare duhu ne. Da daddare duhu ne. To idan ya zama to ka haƙura da rana, gashi kana kallanta da sha'awarta da duk abin da zai ja maka hankali, to balle kuma a cikin duhu da daddare. Shi yasa aka ce maka ka iya zamantowa ka saki.
Na'am. Allah ya saka da alheri. To malam, wani sirri ne ko wace hikima ce a cikin kasancewan azumi ayyamin ma'adudat?
Ayyamin ma'adudat ka kamar hajji ne.
Na'am.
Wadhkurullah fi ayyamin ma'dudat. To idan aka ce maka an yi maka ɗaya daga cikin sirrin shine idan an yi maka iyaka, ka san ga farko ga ƙarshe.
Na'am.
Farko da ƙarshe yana baka damar cewa ka san ga lokacin da zaka fara, ga lokacin da zaka gama, kuma yaushe zaka sa himmarka a cikin waɗannan abubuwan.
Kamar ana so mutum ya yi tanadi kenan na shiga ibada da kuma tanadin fita.
Na shiga da kuma tanadin Shi yasa za ga cewa da yawa daga cikin addu'o'in salaf din, Allahumma barik lana fi sha'ban wa ballighna Ramadan.
Da tanadin ribata. Ƙwarai, na'am.
Allah kai mana, kaga zuciyarka kake gayawa, ita kuma zuciya ɗabi'arta in kana son ka tarbiyyantar da ita abu, fara sa mata abu kaɗan kaɗan. Shi yasa musulunci ya kaga bitadarruj ya sauka, a dan jefa muka kaɗa sun tsaba sun saba.
Sallan ma da raka'a biyu aka zo.
To wannan addu'ar da kake yi, kana tarbiyyantar da zuciyarka cewa zan tinkara, zan tinkara, zan tinkara, ina neman taimakon Allah. Kana shiga sai ga cewa ranar farko wai da lokacin na yara sai ka ji an ce goma Goma ta marmari, goma ta wuya, goma ta ɗaukin sallah.
Marmari ne ko? Na'am. Na'am.
To wannan marmarin kana marmari zaka fara ibada, amma zaka iya sarewa.
Na'am.
Ka ɗauka a wannan misalin kamar makaranta ce zaka shiga, tunda dama azumi ana son wato ka shiga ne domin ka yi karatu, karatun da daga nan zaka fita da certificate. Certificate ɗin nan kuma ta ce ta takawa.
Gaskiya ne.
Certificate ɗin takawa. To wannan certificate ɗin takawa ɗin ya kamata ka ga in zaka shiga makaranta ka san abin da kake buƙata na tanadi, ka tanada. Kana shiga wannan makarantar, idan an ce yau gashi na an ɗauke ka a jami'a ko kuma a secondary, amma za ka yi ta karatu babu ranar gamawa, za ka ci gaba da karatun nan?
Ba zai yi ba malam.
Ko kuma a ce in ka gama baka da certificate,
Wani ranar ma malam zai daina zuwa.
Za ka daina zuwa. To wannan sai aka ce maka kana da certificate ɗin takawa, kana da kuma iya lokaci wata ɗaya ne.
Ƙwarai da gaske.
Wata ɗaya kacal za ka yi ka gama waɗannan abubuwa.
Na'am.
Ka duba ga yadda ɗalibi idan ya shiga a wannan shekara 4 in jami'a ya shiga ko shekara 6 jami'a abin a secondary ɗinsa, za ga cewa duk tunaninsa da dagewarsa zai zo.
Eh, yana
To yayin da aka ce kuma zai ɗau jarrabawar ƙarshe,
To a nan ya fi dagewa ya tsaye da Ƙwarai da gaske, sosai.
za ga cewa ya yanke abokai, ya yanke kaza, ya yanke kaza. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ayyamin ma'duda ɗin goman ƙarshe za ga cewa sai ya zage dantse, sai ya ta ƙara ɗaura ɗamara.
Na'am. Na'am.
Saboda me? Saboda 'yan kwanaki ne kamar yau za ga an gama.
Wa'annan ne har itikafi yake shiga har na'am.
Yau muna bakwai ga yau muna 7 ga azumi, kamar abin nan turawa abubuwan yake.
Ƙwarai da gaske.
Sai ga cewa waɗannan 'yan kwanakin, sai ga cewa kana ga makaranta za ka shiga, kana buƙatar certificate. Kuma certificate ɗin nan ka san babu wanda za su shiga makaranta a ce duk gaba ɗayansu mumtaz distinction suka samu, first class suka samu.
Kowa ya ci gaskiya ne. Na'am.
To wannan manufa kai wanne kake nema? In ka fita, shin kana da certificate ɗin da za ka ƙara ci gaba da makaranta? Ko kuma certificate ɗinka kawai iya na wannan azumin ne, ka gama da pass, ka je neman aiki ma ba za ka samu ba. To wannan darasin da za shi sa aka ce maka ayyamin ma'adudat, yan kwanaki ne.
Gaskiya. Ma'adudat.
Shin za ka fita da distinction ko kuma za ka fita da kawai ka dai gama, an zo ka gama amma ba ka da makoma a gaba.
Ka an dai zama musharik da ka dai shiga cikin wanda aka yi da kai.
To wannan shine muhimmancin ayyamin ma'adudat, kasancewa yan kwanaki ne yan
Subhanallah. Ma'adudat, na'am. Sannan ba za su kai yadda za ka yi tamlil ka ji cewa kai za a daɗe, zan daɗe ina ibadan nan ban gama ta ba.
da. Ka ɗau Abdullahi ibn Amr.
Na'am.
Abdullahi ibn Amr kaga ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana azumi kullum, yana azumi kullum. Sai baban sai kai karasa, ce ya Rasulullahi, ba an yi mar aure gashi ba ruwansa, kullum da rana azumi, da daddare iba.
Na'am. Sallar dare, na'am.
Sai yake ce mar ka dinka yin azumi kaza. Manzo Allah ya ba shi shawara, ya ce ka yi kaza, ka yi kaza, duk da bai karɓa ba har sai a ƙarshe lokacin da rayuwarsa ta zo ƙarshe ce ina ma na karɓi shawarar manzon Allah. Ba na takaita waɗannan abubuwa.
Na'am.
Saboda haka amma yau yanzu ka san ayyamin ma'dudat ne, wata ɗaya. Wata ɗaya za ka yi ka gama.
Na'am.
Kuma a wata ɗayan ma aka ce maka ka fi dagewa a waɗansu kwanakin.
Goman ƙarshe, na'am.
To sai ka ga cewa ka san cewa ayyamin ma'dudat yan kwanaki ne, sai aka ce maka ma'dudat qalilat.
Na'am.
Ayyamin qalila, yan kaɗan ne, bawan Allah dage, sai ga cewa ka kai. To wannan shine zai baka damar ka shiga makarantar, ka yi tunanin wani irin certificate za ka samu.
Na'am. To malam, da ka kawo magana cewa mutum ya yi tunanin certificate inda ya samu, kamar kana so ka ce mana mutane a cikin azumi ko a samun ladar azumi sun kasu kashi-kashi. Akwai kasan da za su fita da daraja ta ƙarshe da ake so.
Eh,
Akwai kasan da kuma za su yi da ƙyar na shafi da ƙyar aka kama ni. Wal iyazu billah, za a iya samun ma kasan da la'alla yunwa ce kawai da kishirwa.
ta kishirwa. Kuma wannan ya zo a cikin hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
Na'am.
Ce rubba sa'imin laysa lahu min sawmihi illa al-ju'. Wataƙila za a iya samun mai azumi bai fitar da ladan kawai ba sai jin yunwa da yi. Wani fa ba lada sai dai jin yunwa, ya ji yunwa.
Na'am.
Wani kuma zai fita da daddaren ya yi kiyamun laili, amma kawai dai ya bata idan, ya hana idansa bacci ne, amma ba shi da ladan wannan abu.
Shi ma.
To idan ka ɗau wannan ka fahimci wannan abu, to sai ka koma ka ɗau ibadar da take ita ce sama da azumi, sallah.
Na'am. Na'am.
Kaza manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mai sallah zai shiga sallah, kamar yadda Imam Ahmad ya ruwaito, Abu Dawud. Yace wani zai fita da ushirinsa, manufa 1 cikin 10.
Na lada.
Eh, wani kuma zai fita da 2 cikin 10, wani 3 cikin 10, wani 4 cikin 10, wani zai fita ma babu komai cikin sallar.
Wai.
To azumi ma haka yake.
Na'am.
To shi yasa malamai suke cewa azumi, waɗanda suka zo sai suka kasa maka shi gida uku.
Na'am.
Akwai azumi gama gari, shine ban ci ba, ban sha ba, ban kula mata ba. To wannan azumi ne za a ga cewa a ƙarshe za a ga ya koma abubuwansa. Su ne irin wanda za su ce maka a ƙarshen azumi ɗin nan za mu je buɗar wata. An ga wata, to wai an buɗe, yau ƙofa ta buɗe.
Dan sabon Allah da aka dan dakata da yi.
To wannan kawai iyakaci ya hana ci da sha da kula mata ne.
Ci da sha da wannan.
Ya bi umarnin Allah, ba za ka ce bai bi umarnin Allah ba, ya bi umarnin Allah tun da bai yi wannan abun ba. Amma me ya fita da shahadar takawa?
Darasi da kaza.
Kuma ka san takawa ita hawa hawa ce, kamar yadda imani yake hawa hawa ne.
Na'am.
Al-imanu bid'un wa sittuna shu'ba, akwai a'laha, akwai adnaha, akwai saman imani kololuwa, akwai kuma ƙasan imani.
Walala.
To wataƙila ya fita da ƙasan imani saboda ya yi biyayya ga Allah. Ba ka zo ka ce mar misali mai koyo a ya kwatanta,
Na'am, sannan ta yi farlancin azumin ya sauka a kan shi.
ya sauka daga kansa, ya sauka daga kansa.
Na'am.
To wannan kuma su ne mafiya yawa a cikin azumi.
To. Na'am.
To Mataki na biyu, waɗanda suke martaba ta biyu su ne martabar waɗanda za ka ga cewa sun shiga azumin kuma sun bar waɗancan abubuwan, ƙari akan wannan sun samu wata daraja, saboda as-sawm shine kamewa, kuma sun kame. Mallam ya da qawla zuri wal amala bihi.
Falaysa lillahi haja.
Kaga faɗar ƙarya, daga wannan ya daina, ba zai ƙara yin ƙarya ba. A cikin azumi yana kula ba zai taɓa yi da wani ba. Ka ɗauka a ce mutum wata guda duk abin da zai faɗa an dai zai zance akan wani ne, za ga ya tuna ce azumi nake, ba zan yi giba ba, ba zan yi annamimanci ba, ba zan yi duk waɗannan abubuwan.
Azumi nake. Na'am.
Kaga ya wuce ci da sha kawai da sha'awar mata, ya je mataki na gaba, matakin kuma yana lura da zuciyarsa.
Ƙwarai da gaske. Na'am. Yana mata muraƙaba, yana na'am.
Muraƙaba, yana kula da ita, duk motsin da za ta yi yana kula da ita. Sannan kuma ya je matakin da idan aka tunzura shi, wanda ɗaya daga cikin wannan sai kwanan nan bincike ya zo ya tabbatar da cewa eh, ashe idan mutum ya yi su kwana 40 suka ce, amma kwana 30 zai iya yi.
Na'am.
Wato bincike ya tabbatar da cewa maimakon kana da larabci ana cewa fi'il da raddu fi'il, action da reaction.
Na'am.
Yawanci mukan yi reacting ne, manufa mukan yi raddu fi'il ne. Yanzu in wani ya zo ya ɗuɗɗura mutum ashar,
Sai Ƙwarai.
sai ka tunzura. Kaga raddu fi'il ne, manufa ka mai da martani.
Na'am, ƙwarai.
To yawancin abubuwan suka ce mai da martani ne, sai suka ba da misali mai sauƙi wanda kowa zai iya gane. Ya ce mutum ne ya tashi da safe, kamar ka iya cewa ma'aikaci ne, kamar ka ce ko na banki ko ya sa kayansa ya yi gama shiri. To kuma a ɗabi'ar suna cin abinci tare da iyalinsa.
Iyali.
To sun zauna suna cin wannan abincin. To sai ya zamanto tun da za a ajiye madara, za a ajiye, kowa zai ɗiba ya zuba. To sai ya zamanto an ajiye wato glass ɗin madarar ba inda ya kamata ba. Yarsa tana tashi za ta ɗauko, sai ta tankwaɓe, sai ta ɓata shi.
Taɓa. A'a, ke na gane. An maida mai shirinsa baya kenan, kayan da ya sa.
Sai to kaga ya gama tsarawa ga iya lokacin da zai fita, sai kama faɗa.
Amma yanzu ya
Duk wannan laifinki ne matar kenan. An ke ma kin san bai kamata ki ajiye annan ba. Yayi faɗa, yayi bambami, yayi masifa.
Na'am.
Yi wa yarinyar ita ma faɗa, yarinya ta kama kuka, ita ma ta gama shirya za ta tafi makaranta. Matar kaga ta gama shan wahala, ta yi aiki, ta yi komai.
Ba a duba wannan janibin ba aka gode mata na.
To kaga ranta zai ɓaci.
Ƙwarai da gaske.
Sannan ya tashi cikin fushi, ya tashi ya tafi ɗaki ya canza kaya.
Ya ma ƙi cin abincin watakila.
Kafin ya gama canza kaya, ita yarinyar tana ta kuka, motar da za ta ɗauke su a makaranta ya ce sai ta zo. Ta aka yi hon, aka yi hon, bai zo sai aka tafi. Kaga ɗaukan yarinya a kai ta makaranta haƙƙin waye?
Ya dawo kansa ƙwarai.
Ya dawo kansa. Saboda haka yana ɗaukanta a guje. Kasan su kuma irin ƙasashe da suka ci gaba akwai police da waye, gudun sai yawa, sai aka tare shi. Sai aka ba shi garama, manufa aka ci shi tara cewa ya yi gudu, gudunsa ya wuce haka.
Tara. Fiye da kima.
Saboda haka ya je kai ta makaranta. Kasan iyaye na can za ya za su zo, to a da lafiya ma ba ka kaza irin yarinya yana sauke ta tana cikin kuka, ko juyawa ta kalle shi. Wannan kaza abin bai kuna wa mutum rai. Ga kunar ran wannan abun. Ya tafi, yana zuwa kawai sai ya tadda kuma shugaban ma'aikata yana tsaye yana kallon agogo.
Ma'aikata.
Kimar kaca-kaca ya kayi latti.
Ana kamun 'yan latti. To.
Saboda haka haka ya wuni a wannan aikin, ya dawo gida kuma ya tadda matarsa bata gama hucewa ba, kuma tana da haƙƙin da ba ta gama hucewa ba. Sai aka ce wannan kaga duka abu ɗaya ne ya janyo. Abin da ya janyo da a ce lokacin madarar nan tana tarwatsuwa a jikinsa, sai ce kash, a kin ɓata mai riga. Sai tashi tsam, sai ya tafi, sai ya canza riga, sai ya dawo. Matan nan za ta ji cewa ita ba ta yi daidai ba, amma dai mijinta ya yi wato ya yi appreciating da turanci, ya ji daɗin abin da ta yi.
Na.
Saboda haka sai ya zamanto yarinyar nan ba za ta makara a makaranta ba, kuma shi ma ba zai je ya samu baƙin ciki a wajen aiki ba, har ya zamanto an ɓata mara
Sosai. Makara a wajen aiki ba. Kuma ba za a ba shi wannan, ba za a mai tara kan cewa ya tafi da gudun da ya wuce kima ba.
da gudun da yi ba. To sai aka ce kaga da a ce yayi wannan hakurin bai raddu fi'il ba, zai zamanto ne duk waɗannan abubuwan ba zai bata da matarsa ba, ba zai bata da yarsa ba, zai bata wajen aiki ba, za a yi ci shi tara ba.
Da duka ba a jawo waɗannan jinkirin.
To wannan suka ce abin da azumi ya zo koya mana kenan. Suka ce idan da za ka iya kai wata guda, kai wata guda, duk abin da za a yi ka duba ka ga cewa mai da martani za ka yi ko kuma aiki za ka yi. Kaga wancan da ya tashi ya canza riga kawai bai yi magana ba, aiki yayi, ba mai da martani ba.
Martani ba.
To a azumi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa in sabahu ahadun aw shatamahu falyaqul inni sa'imun.
Na'am.
Idan wani ya dura mutum ashar ko ya ga mar bakan magana, sai ya rinka gaya zuciyarsa azumi nake.
Manufa ba zan yi raddu fi'il ba, ba zan mai da martani ba saboda ina cikin wani yanayi. Idan ka yi wata a haka kana gaya wa zuciyarka, to ka koyi tarbiyyar azumi. Bayan azumi ba za ka ƙara zamantowa wani ya tunzura ka ba, za ka tuna cewa ba na buƙatar wannan abu. To daga nan ba azumi mutum yake sai tarbiyyar ka sai zamanto.
Ko da ba azumi mutum yake ba shikenan an riga kwa.
To wannan a makarantar kaga waɗanda suke mataki na biyu kenan.
Na'am.
Mataki na biyu, mataki na uku su ne waɗanda za ka ga sun yi azumi ba wai ci da sha kawai ba, sun zamanto sun samu martabar da dukkan abin da Allah baya so za su yi haƙura da shi, kuma ba za su ji komai ba.
Allah.
Kuma wannan rashin jin komai shine ya janyo kan cewa jin daɗi ma za su yi.
Allahu akbar.
Mun ka ɗau misalin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya kai azumi ko zai zaga in ya kai azumi saboda jin daɗinsa da Ubangiji baya buɗe baki, sai ya sabu zarci, sai ya ƙara har ya kwana biyu uku
Allahu akbar. Yana wuce azumi.
yana wucewa. Nana Aisha radiyallahu anha bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ga cewa ai ci aka yi kamar yadda Imam Zahabi yake faɗa cikin sardus sawm take kullum, kuma in ta yi azumin za a kawo mata kyauta kamar yadda ya zo a cikin kissarta Barira, aka kawo mata kyauta mai yawa da kuɗi wanda ake raba a lokacin Amirul Mu'minin na Umar Ibn Al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Ta ce ɗauki wannan kai wance, ɗauki wannan kai wance, ɗauki wannan, sai da ya kare ta tas. Da aka zo buɗe baki yake cewa dan tana da mana, ta ce ai ta dukkin rabar da kuɗin.
Allah sarki.
To kuma ɗaya daga cikin abin da takwa yake faɗa koya, kaga wal kazimin al ghaiza sifa ce ta masu takwa, wal afina an alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i, za su ciyar a cikin suna kunci ko ciki.
Na'am. Na'am.
To azumi zai koya maka wannan, zai ce zaka iya haƙura ka ba wani. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai rabar da komai ya koma gida kuma babu wani ce hal inda kum min shay.
Allahu akbar. Ata man la yakhsha al-faqr. Na'am.
To wannan shine abin da azumi zai koya su khasul keɓantattu
Yau za su ƙara ruɓanyawa a ibadar su.
ba da su,
Na'am, sannan kuma duk za su rinka nisanta da abin da ke sabon Allah ne.
kuma sannan ya zame musu jiki, ba su san ma lokacin da za su yi ba.
Na'am.
Wato ya zama to jini da tsokansu, ba ma sai sun tuna ba, kawai ya riga ya canza su.
Na'am. Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za ga haka in ka duba wato tarihin sahabbai za ga Sayyidina Umar radiyallahu anhu da yake shi yana daga cikin keɓantattun keɓantattu.
Na'am.
Da aka yi Amul Ramada, shekarar yunwa da aka yi da annoba da ta sauka a lokacin da aka yi yunwa na Amul Ramada, yana halifa, da yake ya koyi wannan tarbiyyar, sai ce ba zai ƙara cin abu mai maiko da daɗi ba da waye har sai shugabannin musulmi, sai talakawa sun samu, saboda yana da wannan tarbiyyar.
Na'am. Yana khalifa kenan shi? Na'am. Na'am.
Amma wanda bai samu ba sai ce to ai kan mu kashe kanmu, mu dai mu fara ci, in mu shugabannin ba mu ci ba ina talakawan za su samu.
Kowa. Tunda muna
Wanda kaga akasin ta wannan tarbiyyar kenan.
gaskiya ne.
Tarbiyyar ita ce an tarbiyyantar da kai da azumi ka tsallake wannan nan.
Na'am, na'am. Malam, da yake muna magana akan nisba, da ya kamata mu duba wani abu mai muhimmanci bayan mun ji wa'annan kaso kusan guda uku na mutane da suke da kowa da irin sakamakon da yake fita da shi a watan Ramadan. A farkon hadithin mu da muka buɗe da shi yana cewa, ko in ce cikin hadithan da suke magana akan azumi, suna magana akan cewa mai azumi yana da farin ciki guda biyu, a lokacin da zai buɗe baki da kuma lokacin da zai haɗu da mahaliccinsa.
Na. Na.
Shi malam, da buɗe baki ya danganta da yanayin buɗe bakin da aka haɗa wa mutum a gida, kayan daɗi makulashe, ran sai ya daɗi ya ci, shi ake nufi, ko kuma yana da wasu ma'anoni na ɓoye da za mu iya samuwa?
To, da ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi guda biyu ne.
Na'am.
Farin ciki ne guda biyu. Farin ciki na farko a duniya, farin ciki ran da zai gamu da Ubangiji.
Na'am.
Farin ciki ran da zai gamu da Ubangiji. Waɗanda suke gama gari, farin cikin na sauke wannan nauyin.
Cewa yau mun gama azumin yau lafiya, sauran na gobe.
Masu mun gama. Shi kuma wanda yake na tsakiya, shi damuwa yake kwanakin sun fara tafiya.
Na'am.
Kwanaki sun fara tafiya, manufa wannan albarkatu da suke sauka, ka gani na fara samun matsala kenan, babu yau shida, kuma ya waiga ya ga cewa waɗannan kwanakin fa ƙarewa za su yi.
Har ma ya riƙa itaban kanshi da Allah cewa bai ma tsayi daren da ya kamata ba.
Kamata ba.
Na'am.
To wannan kaga wanda suke mataki na tsakiya haka za su ji, wanda suke mataki kuma na sama, farin ciki cewa Allah ya sa ni na yi abu kuma na isar, na kai wannan, na fatan Allah.
Allah.
Saboda idan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani waɗansu sabbai ne guda biyu, ɗaya aka kashe shi a wajen yaƙi, ɗaya kuma ya ƙara shekara.
Na'am.
To sai ya zamanto sai mutane suke cewa a Allah sarki, dai daga bayan 'yan kwanaki bayan kaza sai ɗayan ya mutu. Sai aka ce ina ma ya shi ma ya shahada kamar wancan. Sai manzo Allah ya ce eh, ya ce aka ce ina za a kamo wannan zai kawo darajarsa, bai azumi ba.
Tun a lokacin da shi ɗayan ya yi. Na'am.
Ai tsakanin nisan nasu kamar nisan sama da ƙasa, tsakanin wancan da ya shahada da shi wannan, saboda ya riski azumi. To wannan riskar azumin, kaga wanda ya san wannan kimar sai ya rinka tunanin cewa la haula wala quwwa, yanzu a ce wannan asarar lokacin kuma ya riga ya wuce, ya wuce ni kenan, ba zan ƙara samun wannan abun ba. To wannan sai ya dame shi.
Na'am.
Ba wai na sauke na huta ba, kai alhamdulillah mun gama dai da azumin nan.
Eh, mun gama da shi.
A shi abin da yake damun sa albarkatun sun kare. To kuma idan ka ɗau wannan farin ciki, ka san wanda zai fi kowa farin ciki da kai azumi ba kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ko lissaimi farhata ne, yana da farin ciki, babu wanda zai samu farin cikin nan dukkan duniya kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Haka ne. Sallallahu alaihi wasallam.
To idan ya zamanto manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana saɓi zarci, misal zai azumi yau bai yi buɗe baki ba ya ƙara shigewa, bai yi buɗe baki ba ya ƙara shigewa, ya yi buɗe baki?
Na'am. Ba zai buɗe baki ba sai ya shige.
Wani fa za mu ce bai samu wannan farin cikin ba? Kaga ya samu wannan farin cikin, amma farin cikinsa na can ƙololuwa ne. Saboda shi yasa ya gaya a sahabbai, inni abitu yut'imuni rabbi wa yasqini, ina kwana Ubangiji na yana ci da ni yana sha da ni, kamar yadda ya inganta cikin hadisin cikin Bukhari.
Na'am. Kamar sun so su yi koyi da shi ne wajen shigen kenan.
Eh, ya ce kul. Amma idan ka ɗau misali namu na 'yan adam na kusa-kusa wanda za mu fi iya ganewa, idan yau aka ce za ka yi tafiya daga wata ƙasa za ka dawo gida Najeriya, za a ɗaura maka aure.
Eh. Na'am. Na'am.
Bari mu ɗau misalin wanda misali auren fari, kuma kuna tsananin soyayya, kuma kana tunanin cewa a wannan ɗaurin auren akwai wata kakar yarinyar ko wata gwaggonta ko waye da ba ta son wannan ɗaurin auren, kuma tana nan ta dage.
Na'am malam. Na'am. Na'am. Kada abin ya yiwu.
Idan ka taso daga can za ka ci abinci? Ko kana tunanin abinci?
Ai malam, ba ma za a ji yunwa ba malam.
Ƙoƙarinka ya za ka yi ka sauka saboda kar waɗannan kakannin su kawo maka tangarɗa.
Na'am. Haka ne.
Kuma ƙoƙarinka shine har a zo a ɗaura wannan auren kana cikin nutsuwa, har sai ka ji an yi fatiha, sai ka ce to alhamdulillah yanzu na sha.
Na'am. Malam, sai an ƙwarai da gaske. Na'am.
To yayin da ya zamanto ka kai ka sha wannan azumin, jin daɗin in kuma ya zamanto ba ma ka da ƙalubale, kana tunanin za ka zo a ɗaura auren ne, farin ciki ba zai barka ya zamanto kana tunanin wallahi. Shi yasa idiya mutane za ka ji shi wallahi na manta ma ashe ban ci abinci ba, na manta ban ci abinci ba, saboda daɗin yanayin abubuwan da kake ganin suna kwaranya.
Ƙwarai tabbas.
Shi yasa yi Mujahid ibn Jabr, ɗaya daga cikin ɗaliban Abdullahi ibn Abbas, yake cewa wannan farhata ne ɗin farin ciki ɗin, ka rinka tunanin cewa za ka je ranar alkiyama Ubangiji da kansa zai ce maka kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya.
Na'am.
Aka ce wannan ana magana ne ga masu azumi. Bima aslaftum, saboda abin da kuka bayar da yanzu za a zo a biya ku, ya za a biya ku kamar salaf ne, kun bayar da shi bashi, yanzu a baku kuɗi hannu.
Yau ranar biya ta zo, na'am. Na'am.
Fil ayyamil khaliya, a kwanakin ku da suka wuce. To ka rinka tunanin cewa wace irin karɓa za ka karɓa wajen Ubangiji. Idan muka koma harkan makaranta, yayin da mutum yake tunanin cewa yau shi ne zai fita da sakamako mai kyau, za a kirawo shi a gaban taron al'umma a ce
Na'am. Wani irin kaya kamata in sa domin kalmomi in an ban dama in yi magana me zan ce, in an tambaye ni bukatuna wa'anda zan kaddamar.
wani irin kaya za ka sa, me za ka yawwa, wataƙila za a haska mutum a cikin talabijin da waye gashi da shugaban ƙasa, a wani ƙoƙari yake a ɗau hoton sama da shi.
Na'am. A cikin TV. Na'am. Na'am.
To idan ya zama
Na'am.
cewa za ku gamu za a ɗaura maka aure a wannan kwanakin, farin cikin da yake damun kaga ba abincin da kake ci ba ne ko kuma a'a, Farin cikin wannan ranar shine farhar waɗanda suke ƙololuwa, su wancan suke kallo, wancan farin cikin suke kallo, farin cikin gashi ya zo, suna cikin farin ciki.
Na'am.
Amma na yanzu shi farin cikinsa kai ajiye abincinsa, dama yana tunanin bari ya sha.
Na'am.
Wannan ba shi ba ne farin cikin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gage yake ko kuma waɗanda suke ci saura sati su ma za mu gama da su.
Maka ai na'am. Ko yanzu dai mun ci satin farko, sauran sati uku. Eh, shi. Na'am.
To kowanne za a ga cewa da irin nisbar da yake kallo, tarbiyyar da ake koya mutum shine tarbiyyar ya tashi daga wannan matakin ya je mataki na gaba, har ya je matakin da zai rinka jin daɗi yake ji cewa wannan kishirwa.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Gaskiya ne. Na Allah saka alheri. Malam, ina ganin a cikin bayanan da muka ɗan yi su a dunkule, idan muka dawo batun tarbiyyan kiyaye halshe,
Harshe.
kana nuna mana cewa in dai har mutum ya kiyaye da gasken a waɗannan kwanakan, abin zai bi jikinsa har ya zamanto wato ya ci gaba da kiyayewa tsawon ma rayuwa.
Na'am.
Sannan ma ina ganin abun kiyaye harshe abu ne mai ɗan sauƙi kuma mai ɗan wuya, amma idan muka ɗauko kategorin mutane na al'umma, za mu tadda idan muka fara da iyayenmu mata da sauran su, lokaci ana ƙoƙarin kiyaye harshe, amma za ka tadda akan yara ƙanana kullum ana sakan harshen, wanda hakan yakan iya hana ma a koyi kiyaye harshe ga baki ɗaya. Anan wa'in shawarwari malam za a ba da, saboda tana ganin ƙarami ne, garin amai faɗa, garin amai kaza, sai ka ji kullum ana ta sake maganganu waɗanda suke ga su ba su ba kamar su.
Eh. Yawa.
Haka zalika maza su ma wani lokaci ga wanda yake ganin ya fi shi, shi baya ganin laifi yayi idan ya saki harshe ga wanda ya riga ya fi ko ga wanda yake kan tankwarawa su.
Eh. Gaskiya ne.
Anan malam mutane suna buƙatar shawarwari.
To wannan kaga babban sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi kamar yadda Rubai take ba da labari.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Na farko, canza waje.
Na'am.
Yara yaya kake da su?
Mm.
Canza musu waje. Ka san shi yasa suke ɗaukan su tafi da su masallaci. Sai su yi musu gumba ta kamar mutum mutum yaro dan ya ɗau.
Mm. Na'am.
Kaga a masallaci kaga mutum zai ji nauyin ya ce bari ya dura ashar.
No, eh, ƙwarai.
Kaga ba zai faɗi waɗansu abubuwan ba.
Na'am. Na'am.
Domin a cikin gida ne, kamar yanzu misali yanayin yadda ake ciki ɗin nan.
Mm. Zaman cikin gida na dole.
Yawwa, zaman cikin gida da waye.
Mm. Mm.
A yi ƙoƙari sai mutum ya zauna ta inda da waɗanda ba zai, in kama a ce uba ne, in a ce da shi shi kaɗai ko kakan, ko kuma wataƙila baya iya yi a gaban matarsa, ko matar ba ta iya yi a gaban miji, to sai mijin ya taimaka mata, sai ya zauna kusa da ita gunin.
Mm. Akwai kakan a gida misali ko kuma eh. Mm. Miji. Na'am. Na'am. In ta yi haka sai ta tuna au ashe mai gida yana nan.
Eh, yana nan, ba zan yi wannan abin sai tuna eh kakka.
Shi ma in ya ce kai ɗan sai ya tuna ashe uwar gida tana kusa.
To wannan sai taimaka, kaga samar da yanayi zai taimaka wa mutum ya ga cewa wannan yanayin.
Na'am. Mm.
Abu na biyu shine in kaga yaro yana abin da za ka yi mar magana, baka shagaltar da shi wani.
Mm. Na'am.
Kaga su ai shagaltar da yaran suke a cikin masallaci da wasa,
Mm. Okay. Mm. Na'am. Mm. To malam kenan in yaron ya iya izo 10 ko 5 a danka mai Qur'ani ya ce ya biye su.
ya biya su.
Na'am. In lokacin wasa a ce mai je ka dan motsa jiki.
Ai a cikin tsarin barnamij na azumi, musamman a cikin yanayin kulle ɗin nan da ake ciki, ai ba wai karatu kaɗai ba, har motsa jiki ya kamata ku yi tare.
Na'am. Mm. Na'am. Gaskiya ne.
Ku motsa jiki tare, ku yi tsalle bayan, ina nufin bayan an sha ruwa.
Na'am, na'am.
Wannan motsa jikin da zai na farko, kaga ana cewa wannan cututtukan mutum yana motsa jikinsa kamar yana ƙara wato sinadaran kariya ga jikinsa, immune system ɗinsa yana ƙaruwa.
Mm. Mm. Gaji. Na'am.
To ya kamata ya zamanto a yi dan a yi dariya, ko baka iya ba.
Mm. Na'am.
Kila mutum misali yadda tummunsa da waye, yaran za su yi dariya, kuma wannan fikira ce da za ta zauna a cikin kwakwalwarsu, za su ga cewa wannan azumin.
Eh. Na'am.
To idan za a yi wannan dariyar, idan an zo da rana, yaro shi ba koyaushe ba ne faɗa yake masa, a hana shi abin da yake so wani lokaci ya fi sa yaro ya yi abin da ake so.
Mm. Mm.
In ka hana yaro abin da yake so,
Na'am.
ko ya san za a hana shi,
Zai ji kamar rayuwa ta mai kunci misali.
to sai ya yi abin da kake so.
Mm. Na'am.
Kuma yaran a wannan lokacin, a irin yanayin tarbiyyar, in ka ce mar ba zan tashi ka kai azumi ba gobe tun da baka yin kaza,
Mm. Zai ji.
akwai yaron da zai daina wannan abu. Saboda haka baka buƙatar zagi, baka buƙatar bakan magana.
Ƙwarai da gaske. Mm. Na'am.
To sannan kuma idan misali ka ɗaukar wa kanka kan cewa shi wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce maka kai kuma ka kula, saboda azumi na mataki na sama ba matakin gama gari ba, mataki na tsakiya misali, to za ka ga cewa kana kula da harshenka.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Tsaka-tsakiya ko na ƙasa ba, na'am. Mm.
Shine yi za ka yi ko kuma mai da martani za ka yi. Yaron nan me yayi?
Mm.
Ya yi abin da ba daidai ba.
To kai abin da yake daidai za ka yi, komai da martani za ka yi saboda ya ɓata maka rai, ya yi abin da ba daidai ba.
Na'am.
To idan ya zamanto ka kula da wannan kai a ɓangaren ka, sai ga cewa yaron an ba shi damar cewa ka samu wato nasara akan wannan yaron. Amma idan matuƙar mai da martani za ka yi ta yi, to azumi dama ya zo ya koya maka jiya kakka mai da martani, kai aiki ne. Fa in sabahu adun aw shatamahu, ka gaya zuciyarka da ka tuno ashar din da mutum zai, sai mutum sai ya tuna ya ce kai, azumi ba nake.
Azumi nake. Azumi Na'am.
Azumi nake, ka ci sa'a da yaran nan. Sai ka ga ma gaya mara a cikin zuciyarka, ka ci sa'a, azumi nake, amma ka bari za ka gani ne.
Na'am. Eh. Na'am. Mm. Na'am.
To sai ga cewa yaron shi ma sai ya fuskanci girman azumi. Ka tarbiyyantar da yaro a sanin girman azumi.
Eh. Na'am.
Wataƙila sai ya ringa addu'a Allah ya sa baba ya azumi.
Mm.
Kaga ya taimake ka da addu'an nan, domin idan ka yi azumin shi kuma ba za ka taɓa shi ba, shi kuma wannan sai ya ƙara maka kusaci zuwa ga Allah.
Ƙwarai da gaske. Na'am. Ƙwarai. Mm. Shi ma kuma sai da yana jin kunya cewa kada fa wata ran baba baya azumi ya mu hukuncin da ba zan iya ɗauka ba.
Ya ji ba azumi. To sai ya zamanto mutum da ɓangaren yaron da ɓangaren mutum, sai ya zamanto mutum ya ɗaukar wa kansa.
Na'am. To Allah ya saka da alheri. Mala, a nan gaɓoɓi da za mu rufe da su don abin da rage mana bai wuce minti 9 ko 10 ba gaba ɗaya.
Na'am.
Akwai faɗin hadisin da ka buɗe mana da shi na babi, yana cewa ni zan yi, Allah yana cewa ni zan yi sakayya da shi.
Na'am.
Kamar wata falala ce, kamar keɓe azumi aka yi.
Eh.
Sallan nan Allah muke ma, zakka, hajji da sauransu, amma ya ce shi zai yi sakayya da shi. Na biyu, kamar an ɗan ɓoye kuma again sakamakon.
Sakamakon.
Eh, to tunda muna tuna akan asrar ne, a la'alla za mu so mu ji.
Eh.
A wani wajen kuma sai ka ji ana cewa za a nisantar da mutum kusan 70 kharifan da dai sauransu.
Eh, kharifan.
Abu na ƙarshe shine Allah ya ayyana wata ƙofa cikin ƙofofin aljanna a matsayinta na ƙofar masu azumi.
Shiga masu azumi.
Eh, so da Allah a ƙarƙashin nan Allah malam zai iya karanto mana irin azumi ne har ake samu aka yi
To wato abubuwan da yawa. Idan ka ɗau misali, bari mu ɗauka ta ƙofa, sunan ƙofar Rayyan.
abubuwan da na'am. Na'am.
Ka san ibadoji wannan ƙofofi takwas na aljanna da ake buɗewa ɗin nan.
Mm. Na'am.
Idan an ce maka an buɗe maka ƙofa, na farko ana maraba da kai.
Mm.
Ko gidanka ne yanzu in ka je baka fito da mukulli ba, ka yi dare, sai kake tunanin sai ka buga za a tashi, sai ka ji zuciyarka ba a sake take kamar idan kawai kana zuwa a buɗe maka ƙofa ba.
Mm. Mm.
To ba buɗewa kaɗai ake yi ba, layi ake muku.
Mm. Na'am. Mm.
Wa futiyat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum.
Ƙwarai. Na'am.
A ce misali mutum ne gidansa, iyalinsa tana jiransa, maraba maraba, sannu da zuwa, kai yau ka sha, a buɗe maka sannan a shiga, sannan a je ɗaki.
Na'am.
Wannan ba daidai yake ba da gidan mukullin, ko da mukullin a hannunka yake za ka buɗe.
Gaskiya ne.
To ƙofar azumi, kamar yadda ya inganta cikin hadisi wanda Abu Dawud ya rawaito, za a kira su aina sa'imuna, na masu azumi, sai su tashi su rinka shiga, su rinka shiga, su rinka shiga, har sai na ƙarshen su ya shiga, sai a rufe ƙofar.
Mm. Na'am. Mm. Ga mu nan. Okay, wani mai wani aikin na daban ba zai samu dama ba.
Ba zai shiga ba.
Na'am.
Duk sallah kaga akwai babu sala, kaman kana min babi salat duk iya min babi salat, kamar yadda ya zo a cikin Bukhari, hadisin Hudhaifa.
Mm. Na'am. Na'am.
An kana min babi sadaqati duk iya min babi sadaqa, man kana min babi saumi siyami duk iya min babin rayyani.
Na'am.
To amma kana azumin nan sai zaman to kana cikin sallah kuma zai a kira ka shiga ta wannan ƙofar.
Allahu akbar.
Duk kofofin, kamar yadda Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu yake cewa babu laifin an kira mutum ta wannan ƙofar, akwai wanda zai shiga ta duk kofofin.
Mm.
Manzon Allah ya ce eh akwai, kuma ina sa ran kana daga cikin su.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To wannan wato rufe ƙofa, ka ɗauka kan cewa an je taro sai aka ce wannan ƙofar manya ne kaɗai za su shiga, baka jin wani abu a cikin zuciyarka?
Na'am. Mm. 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 VIP very important ne za su shiga, na'am.
An gama shiga kuma kar ana gama shiga din kawai mai abin nan din security din ya rufe, ka zo za a shiga sai a ce a bi ta waccan ƙofar.
Mm. Sai ka zaga ta baya, na'am. Sai mutum ya ɗan ji ba daɗi a rai.
To kaga wannan kadai ya ishi mutum girmamawa, ya ishi mutum girmamawa, girmamawa.
Na'am. Mm.
To abu na biyu misali wanda za ka kalla akan cewa saumuli, malamai sun yi bayani da yawa wanda bayanin yana da tsayi.
Na'am. Na'am.
Abul Khair Talaqani ya yi littafi akan Habairul Quds.
Mm.
A cikin littafin Habairul Quds ya kawo magana ɗai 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 har 55 akan cewa me ake nufi as-sawmu li ɗin nan da Ubangiji subhanahu wataala.
Mm. Ya jingina zuwa gare shi.
Ibn Hajar da ya zo a cikin Fathul Bari, Allah ya marra rahama, sai ya takaita su zuwa 11.
Na'am.
To amma idan muka zo za mu ga akwai misali maganar Ibn Uyayna, Sufyan Ibn Uyayna yake cewa wannan abin da yasa a ranar alkiyama idan ka je kazan akwai mutum zai zo ya zagi wannan, ya ci mutuncin wannan, ya yi waye, za a ɗau ladansa.
Mm. Mm.
Sai ke cewa li kulli shay'in kaffara, komai yana da kaffara illa sau.
Fasawmu li wa ana ajzi bi. Manufa ba za a ɗau azumin ka a je a biya wani da shi ba.
Wannan na hadisin muflis a ce na'am, ba za a
Wannan hadisin muflis.
Na'am.
Hadisin muflis. Duk da Imam al-Qurtubi yake cewa lokacin da na ga sai Ubangiji, suka ce wannan shine sirrin da tunda sirri ne tsakaninka da Ubangiji, ba wanda ya san wannan abun, saboda haka babu wanda zai zo ya ce maka kaza.
Na'am. Gaskiya ne.
Fasawmu li nawa ne.
Na'am.
Waɗansu kuma suka ce a'a, kamar Abu Ubaid, shi yana da abin nan ɗinsa, malamin hadisi ne ko malamin lugha ne, yake cewa wannan ibadar da Ubangiji subhanahu wataala ya ce sawmu li, saboda an bayyana cewa za a ninka maka 700 zuwa ninkin ba ninkin, amma azumi babu wanda zai iya gaya maka. Shi yasa fassarar wannan ayar inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab, aka ce masu azumi ne bighairi hisab, cewa za a yi ka kambata ka ɗiba.
Ba adadi. Na'am.
To duk abin da aka ce
Malala gashin tinki an ji Bahaushe.
To abin da aka ce maka ba ka iya ɗebewa ba. Ce cewa wai ina ma a ce, ina ma a ce gaba ɗayan lokaci na azumi na rinka yi, saboda mutum bai san iya wato dala-dala na ladaddaki da za a tana damar ba, sai ce yasa ban ji wannan kishirwar ba.
Azumi na dinga Allahu Akbar. Na'am. Kashi, kashi, manyan kashi. Allahu
Saboda haka sirrukan suna da yawa. A irin wannan sirrukan za ga cewa kuma wani lokaci sai mutum ya fada cikin kuskure, maimakon ya samu wannan ladan sai ya zamanto rubba sa'imin ɗin nan, sai mutum ya koma ya fita daga azumin amma bai fita da certificate din takawa ba. Certificate ya yi azumin amma bai fita da certificate din takawa ba.
Na'am. To malam, ina jin abu na ƙarshe da za mu ɗauka batun Allah yana nisantar da mai azumi daga barin wuta 70 kharifan da dai sauransu.
Na'am. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri kenan.
Na'am.
Wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sama yawman fi sabilillahi, duk wanda ya azumin rana ɗaya saboda Allah, ba'adallahu bi dhalika al-yawmi an wajhi an-nar 70 kharifan. Allah kharif shi wani wato yanayi ne na shekara. Zali ka ce damuna, kamar ka ce rani, ka ce waye. To idan damuna zuwa wani rani shekara nawa ake? Kaga shekara ɗaya kenan.
Shekara ɗaya,
To kamar tafiyar shekara 70. Yanzu da zaka fara tafiya daga farkon duniyar nan zuwa ƙarshen duniyar nan, shekara nawa za ka yi ka kure duniya? Ba ka shekara 10 ba.
Yanzu ana da su jiragen sama su kaza da tauraron ɗan adam da zai haka dai.
Da komai. Ko da a ƙasa za ka fara tafiya zuwa ƙarshen duniya ba ka shekara 20 ba.
To ka gani.
Tafiya ba hutawa, babu tsayawa, babu hutu, babu bacci. Ba ka shekara 20 ba ka kewayo duniyar ba gaba ɗayanta.
Na'am.
Duniyar nawa take?
Gaskiya ne.
To amma za a buɗa maka tafiyar shekara 70 nisan tsakaninka da
Kuma wannan azumin malam ba sai na farilla ba kenan.
Ba sai na farilla ba.
Kamar yadda hadisin ke nuna.
Ba sai na farilla ba.
Na'am.
Ai shi na farilla kamar yadda Ibrahim an-Nakhai Allah ya rahama yake faɗa, yadda Ibn Rajab ya rawaito a cikin Lataiful Ma'arif, yana cewa kai ka ce subhanallahi wa bihamdi azumi ya buka faɗa sau 1000 a ba azumi ba. Kai sallah raka'a ɗaya azumi ya fi sau 1000 a ba watan azumi ba. Shi yasa ai duk yayin da mutum ya sha azumi ɗaya, da zai azumce dukkan rayuwarsa gaba ɗaya ba zai iya rama wannan azumi.
Ba zai iya makin ɗin. Na'am.
Ba zai yi ba. Ba zai yi ba. Saboda haka 70 kharifan ɗin nan, saboda baka san iya ladan ba.
Na'am.
In wani ne aka zamanto an zalunce shi an yi waye, za a ɗau azumi guda ɗaya a ba a rarraba musu, a rarraba musu, ba su yayi musu yawa.
Gaskiya ne.
Yayi musu yawa saboda kai ma kanka baka san ladan ba. Ai ba lada ɗaya ba ne, tunda Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce baka san adadinsa ba, ai kaga ba kai zaton 700 ba.
Gaskiya.
Ba kai zaton 700 ba, ba kai zaton 7,000 ba, ba kai zaton misali miliyan 7 ba.
Na'am.
Adadi ne kawai sai ka je ranar alkiyama za ka gani.
Allahu
Saboda haka 70 kharifan ɗin nan da kayi an nisanta mutum daga wuta. Tafiyar shekara 70, tafiyar shekara 70, tafiyar shekara 70, har 70 Ɗin da suke yake cikin azumi, kaga shekara wajen 200,000 da wajen 80 a ce a cikin azumi. 70 70, kaga kan so bakwai.
Na'am, so
To bakwai, kaga so bakwai kana da 700. Kaga in ka ce so huɗu, bakwai so huɗu, kana da 200 da wajen 80.
Gaskiya ne. Allahu akbar.
Tafiyar ta yi nisa ne. Kuma shekaru ake magana. Saboda kaga nesa da nesa da nesa da wuta. Abinda ake ƙoƙarin mutum ya yi shine yaya zai yi kar ya kawo azuminsa tasgaro. Wannan tasgaron shine babban abin nan. Mutum ya tashi daga matakin yin azumin amawa gama gari ya je wajen keɓantattu. Ya kula da harshensa, ya kula da idansa, ya kula da jinsa, ya kula da waɗannan abubuwan. Saboda kaza an ce kar mutum ya rafat. Waɗansu suna ɗaukan kamar rafat ɗin, misali azumi wani zai ce bari mu kashe rana, zai zauna ya kalli fim, ya kalli waƙa, ya waye. To shi kuma waƙa, waɗansu waƙoƙin ko kuma ce fina-finan akwai batsa a ciki, akwai mata a ciki. To wannan rafas ɗin, idan ka za ka iya kare rafas ɗin daga wannan kwarkwasa, kunnen ka za ka kare ba ka ji waɗannan waƙoƙin na kwarkwasar ba, na soyayyar, na waye. Waɗannan su ne abubuwan da mutum zai tanada gaba ɗaya. Idan mutum ya tanada, sai ga cewa ya fito da natija, ya samu certificate, certificate ɗin takawa wanda ba za a samu irinsa.
Allah saka da alheri. Malam, gaba ɗaya abin da rage mana bai wuce rabin minti ba, ko akwai kira da malam zai yi wanda zai zama kamar hulasa ne ko kuma takaita ne ga waɗannan abubuwa da muka faɗa da kuma jan hankali, sai mu naɗe tabarman shirin?
Wato jan hankali guda ɗaya da zan yi wa kaina da uwana, cewa mutum ya zama kamar yadda Abdullahi bin Mas'ud ya faɗa, kada azumi na na wannan shekarar ya zamanto kamar na wancan shekarar.
Ya fi kenan.
Idan ya zamanto azumi na irin wancan shekarar ne, kamar yadda Abdullahi bin Mas'ud ya ce, na yi asara. Kamata yi azumi na kowace shekara in rinka ƙara gaba, ina ƙara gaba, saboda ni ma shekaru na tafiya suke. Saboda haka ya kamata ya zamanto ni ina yin gaba, ina daɗa kyau, ina daɗa gaba, ina daɗa kyau. To saboda haka mutum ya yi ƙoƙari a wannan ragowar kwanaki na azumin nasa, ya yi tunanin abin da zai yi wa Allah bajinta fiye da abin da ya yi a baya.
Allahu akbar.
Wannan shine abin da zan yi.
To Allah ya saka da alheri. In uwa masu kallo, Bahaushe ya ce laifin daɗi karewa. Duka duka lokacin da aka yanka ma shirin a nan ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin yan uwa abokan aiki, tun daga Abdulaziz Ahmad da ke ɗaukan hoto da kuma Ammar Muhammad Suleiman wanda ke fitar da shirin, sai Rabe Yusuf da kuma Abba Ahmad Kabari wanda suke wato sada mu da ku ta na'ura da kuma kula da na'urar sauti, da ma Dr. Habib Tijani Tahir wanda shi ya tsara shirin. A madadin shi babban bakon namu Sheikh Dr. Abdulkadir Ismail wanda ma karɓa kuncin sa a wannan shiri, da kuma yi muku albishiri cewa insha Allah kwanakai na gaba malam zai sake kasancewa da mu a cikin shirin kai tsaye. Malam, na sake gayyato ka, insha Allah malam zai kasance da mu.